To kashi, Allah sa abin ya shiga kunnuwan dukkan 'yan uwa masu saurare a wannan lokaci. Saboda abu ne muhimmi wanda ina gani mutane suna mantawa da shi. Abu ne muhimmi a hoto a tsaye da magana a ce macani yanzu ga hanyar da ya kamata ka bi. Shi kuma bawan Allah dole bi wannan hanya saboda 'yan ƙasa yake ma aiki. Duk abin da aka tsamo cikin wannan muhawara ta ƙasa, da ita zai amfani, bawan Allah, da ita zai amfani. Kenan jama'a, a san abin da za a huddowa a cikin wannan zaman taro. To kashi. Ai ba mamaki ba ne a kwanan nan kun ji ƙasashe guda biyu na Afirka su ma sun ce ma sojawan Faransa su tattara nasu. Ƙasar Senegal da kuma ƙasar Chadi. Shi ƙasar Senegal, wannan yaran sun fara ba mu ɗan mamaki, ko da yake sun yi ta kuskure. Amma kun san an yi zaɓen majalisar dokoki a ƙasar Senegal. To su wannan yaran da ke mulki a da, kun san ba sa da rinjaye a majalisar dokoki. Wataƙila wannan yana ɗaya daga cikin hujjoji da ya sa ba sa ɗaukar wasu matakai wanda mu muke buƙatar su ɗauka. Amma a kwanan nan da aka yi zaɓe suka samu rinjaye a majalisa, kuma shekarun jiya shugaban ƙasar su ya samu ya wata hira da talabijin ta ƙasar Faransa. Magana ce wai, saboda ni ban ga wani kudiri ba da ya fito ofishin shugaban ƙasa na korar Faransawa. A'a, a cikin fira ce suka masa tambaya, ya ce musu to ai gashi. Ya ce yanzu ku kun yarda da cewa mu mu aika sojojin ƙasashenmu a cikin ƙasashenku? Kun san dai wannan ba ta yiwa ko? To ta kaka mu kuke kamna yanzu kuke so mu mu ci gaba da amincewa da ku a cikin ƙasarmu? Maganar ce da yi. Tunda ban ji wani kuduri ba, ban ji wani kuduri da aka sa hannu kansa ba na korar sojojin Senegal. Daga cikin hira ce abin ya hutu. To kaji. To amma fa na ƙasar Chadi makwabciyarmu, shugaban ƙasar da kansa ya fito yi magana. Bayan da aka huddo takarda aka yi ta babatu, ya fito da kansa ya yi dogon jawabi. Ya fito ya faɗi dalilan da ya sa ya kori sojojin Faransa a ƙasar Chadi. To kun san ƙasar Chadi fa ta sha bamban da mu. Saboda wannan bawan Allah a lokacin da aka hauda shi mulki, kun san takaka ne ya zo kan mulki, kun san taka ya aka yi. Kuma a cikin rayuwar Faransa, a kulli yomin tarzoma ta taso ma ƙasar Chadi. Chadi nake ca. A kulli yomin tarzoma ta taso musu, musamman 'yan tawaye suka so suke shigo su ta ƙasar Libi. Kuna tune, kulli yomin ƙasar Faransa ce ke ba da kawo goyon baya ta fannin jiragen yaƙi. A lokacin ƙasar Chadi ba kayan yaƙi gare ta na jirage ba, a'a. Faransa ce ke badawa ta aika sojojinta a yi abin nan, ita ce ma take aiko su, ta aiko 'yan tawayen kuma ta aika ta yi bambarnama. Da haka aka tsaya. Ƙasar Chadi ta kawo taimakon ta ƙwarai da gaske ga ƙasashe makwabtanta a lokacin kun san da aka yi yaƙin Mali. Sun aika sojoji, ta yi ƙoƙarinta. To amma da ya kama mulki wannan bawan Allah yana tsoro ya kori Faransawa, baya da ƙarfin fidda su a ƙasar saboda kan kansa ba kayan aiki gare sosai ba. To amma kuna tune? To kaji. Kuna tune da ya kai ziyara ba da daɗewa bai tafi ƙasar Rasha. Aka masa babban tarbo, ya sadu da shugaban ƙasar Rasha. Da ya komo ababe suka sake sakewa, ababe suka sake juyewa. Yanzu ya sake wani mataki na cewa ba na tsoron komi. Abin da ya sa shi a shekaran jiya ɗauki matakin ce ma sojojin Faransa mu wato hulɗa tsakanin mu ta fannin sojoji mun tsaida ta. Wai ba ya tsaida hulɗa ba tsakaninsa da ƙasar Faransa. A'a. Wani abu sai Niger. Wani abu sai Niger ce ta yi wannan. Cewa ya yi wato hulɗa ta fannin sojoji da Faransa an tsaida su tahiyar su. Amma hulɗa tsakaninsu da Faransa tana nan.
To su wannan ko kana hulɗa da su, ai munafiki, sai ka yi hankali da su. Sai an yi hankali da su. To kashi. Ƙasar Chadi yanzu ne ta fara samun kanta. Saboda yanzu ta kulla hulɗa da ƙasashe wanda suke iya bata makamai, wanda suka iya kama mata. Kuma abin da ya sa ya huto yi magana ya ce na kore su, na ce su fita, ya san abin da ya taka. Da baya iya fitowa ya wannan magana. Saboda watakila baya da ƙarfin da yake da a yau. To kashi. Kuma kun san da cewa mu Nijar, mu ke gaya musu sirri da dama. Sojojin Nijar ke ba da sirri mu gaya musu, mu ba su labarin abin da ake ciki. Kuna tuni da harin da aka kai musu da Boko Haram, wanda ba Boko Haram bane ma, Faransa ce watakila ta kai. Ai Nijar ta gaya musu, ta ja kunne, ta ce muna da labari fa. A yau fa Nijar fa mu fa ba karba abun wasa bane fa. Yau kaf ƙasashe da dama muke ba su labari fa. Ababe da dama da muka sani wasu ƙasashe ba su san su ba, ba su sani ba. Wannan kuma duka lokacin Cani ne. Yau ku kun tsammani a yau za mu shiga cikin wato na'urar sirri ta ƙasar Faransa har muna kwaso sirrin Faransa muna faɗi? To kashi. Kun yi tsammani wannan abu zai yi afku a yau? Gaya ana yin shi ƙarƙashin mulkin wai soji. Da su sun yi magana mulkin soji, kamar dai mulkin soji, a'a, mulki ne ga shi ga kamar sa. To kashi. Jama'a, zan kawo ƙarshen shirin ko kuma na ƙare shirin, amma ina da wata 'yan magana kaɗan da zan yi. A kwanakin nan na duba bisa waton réseaux sociaux, har ma an yi kira na, an jawo hankali na bisa kan wai mulkin Cani ya fara kama mutane kamar mu masu magana. Wato influenceur masu zuwa suna maganganu bisa kan réseaux sociaux. Mun ji labarin an kama wani a ina ne, wace ƙasa, Egypt ne ko ina. Ni dai na ga comment cikin, kuma na ji mutane an kira na, har a kira na, an mini tambayoyi. A ya kamata CNSP su yi hankali, su bar kama mutane wanda suke nan suna kama musu suna magana. Abin da nake so in faɗi a cikin filin To Kashi, abu ɗaya na san da shi, billahi lazi wanga mulkin na yanzu baya kama ka saboda maganar da kake yi. Ba za a kama maka saboda ka ce Cani ya yi kaza, Cani ya huta hanya, ya yi abu kaza amma bai kamata ba, ya kamata ya gyara. Cani ya yi laifi kaza, ya kamata ya gyara. Wannan saboda shi wallahi Cani baya kama ka. Wallahi kuma mulkin nan ba zai kama ka ba. Kamar yadda suka tambaye ni, na ce musu to ni ban da labarin abin da ake ciki, amma ruwa baya tsami banza. Wannan mulkin in ya ba da izinin a kama wani mutum a cikin wata ƙasa, muna cikin lokaci na kokowa bisa kan ta'addanci, muna cikin lokaci na kokowa ga dukkan waɗanda suke ba da labari da sirrin Nijar da wasu ababe zuwa ga Turawa. Muna cikin wannan lokaci, ba ku san abin da aka yi ba. Ba mu sani ba. Allahu alam, wannan bawan Allah da aka kama a ina ne, Egypt ne aka ce ko, na san shi, ina ganin shi yana ƙoƙarin shi, yana comment cikin shi ƙwarai mako, yana kawo goyon baya. To amma idan aka yi haka, neman labari ake, sai ku nemi labari me aka yi, a bincika a gani me aka yi, saboda wallahi Allah na yi rantsuwa kuma wallahi ba abin da zai samu na. Wannan mutanen ba su kama ka saboda ka fito kana magana réseaux sociaux haka, a'a, ba su kama ka. Magana ɗaya ce in ka fito cikin réseaux sociaux ka yi, ko gobe ni zan ce a sa a kama ka. Ka she ka bada labarin ta'adda ku ce gashi, ko ka gama kabilun Niger, ka hudo kana wani comment na bambancin kabila, wannan da an yi shi ya kamata a liƙe ka. To shine na gani, ni ban sani ba, Allahu alam, ku gafarce ni. An kira na, an tambaye ni, amma kuma ni ya ba da amsa ta, na ce ni na san da sani, wallahi Cani bai kama mutum banza. Har a kama mutum a wata ƙasa can waje, akwai abin da aka yi. Akwai abin da aka yi. To kashi, jama'a, zan tuna muku wani abu. A yanda watanni da suka wuce, kun sani ina birnin Yamai da aka yi wannan shagulgula na cikon shekara ɗaya. Ba na muku zancen wani bagwari ba, journaliste da ya huto yana maganganu a nan Palais des Congrès ana wasa. Wanga sunan shi. Kun san wanda nake Ivoirien kin ko? Ku kun yi tsammani wannan mutum zai shiga cikin wannan makirci? Sai muka ji kicas gaya. Gaya ko ya huto yana ta gaida Cani, yana ta gaida CNSP, yana ta fatan alheri zuwa ga Niger, ga CNSP.
Ashe, ashe, kun gani ko? Ba mu sani ba jama'a, ba mu sani ba. Eh, Allah sa dai wannan bawan Allah a san abin da aka yi. Eh, shi da nake so in faɗi, ku gafarce ni jama'a. To kashi sai ku tarbe ni ranar Subdu a cikin filinmu na Mu Lura Mu Gane. Jama'a, Muhammad Ataka daga nan Amurka. Salamu alaikum.